Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, shiri da yakan gayyato wato ƙwararru da suka yi fice a ɓangarori na rayuwa daban-daban, wadda manufa akan haka shine domin su zo su wayar mana da kai akan fannin da suke wato tafe akan shi. A wannan sati, cikin ikon Allah, mun samu wato wani babban bako mai suna wato Malam Musa Gambo, wanda lecturer ne, ko in ce malami da yake koyarwa a Kano State Polytechnic, ma'ana makaranta ta wato poli da ke ƙarƙashin jihar Kano kenan. So kuma na san Allah so ya yarda za mu samu fa'idoji masu ɗimbin yawa gwargwado daga gurin malam, musamman ga abin da ya shafi 'yan uwanmu ɗalibai da suke da niyya na karatu ko kuma suke cikin wannan harka ta karatu, da dai sauran abubuwa da zai tattauna a cikin wannan shiri. A Malam Musa, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira.
Masha Allah, Allah ya saka alheri.
To da kyau, Musa.
Masha
Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, akan ɗan yi wata 'yar wato mabuɗiya haka wadda akan ji a taƙaice wato daga bakin shi bakon da aka gayyato, zai ba mu tarihin shi ko da taƙaice ne, musamman abin da ya shafi dai wato inda ya karatu.
Na'am.
Alabashi kuma sai mu shiga cikin abin ka'in da na'in.
Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Musa Gambo daga Kano State Polytechnic.
Na'am. Na'am.
Kuma na yi karatu na firamare, secondary da polytechnic da jami'a duk a jihar Kano gaba ɗaya.
Na'am.
Na yi karatu na firamare a Shawashi Primary School, na yi secondary a Gwammaja Secondary School, na yi Kano State Polytechnic, sannan na je jami'ar BUK, daga nan kuma na je a kwalejin ilimi ta FCE Kano.
Eh. Haka. Eh. Na'am.
To waɗannan su ne a taƙaice inda na karatu na, alhamdulillah, a duk a cikin ƙwarai jihar Kano ne.
A cikin jihar Kano.
Da Kano, jihar Kano ne.
Lallai kaga wannan albarkar Kano ɗin kenan.
Ƙwarai kuwa.
Akan ce ko da me ka zo an fika.
Haka ne.
Tun da galibi wani lokaci in ka ci karo da mutum sai ka ji kila dai ya yi karatun a nan kuma ya je can ya je, amma duka komi an yi shi a cikin gida.
Haka ne. Ni duk a Kano ne karatu, alhamdulillah.
To alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
A to ɓangaren abin da kuma malam ya karanta da kuma inda yake koyarwa a halin yanzu, wani darussa ne misali kake ɗauka?
Na'am. Na'am. A ɓangaren da na karanta shine ɓangaren da muke kiransa purchasing and supply.
Na'am.
Sai kuma na je ne digiri na na biyu akan business administration.
Na'am.
To duk gaba ɗaya dai abubuwa ne da suka shafi harkokin tattali da yadda za ku wa mutum ilimi ne da zai iya siyo abu da zama za a sami shuhura da fice a wurin siyowar, da kuma yadda za a yi tattalin abun da zai zama masana'antu ko kuma gwamnati an kiyaye mata tattalin al'amarin abin da aka siyo da zai zama kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Eh. Haka. Na'am. Eh. Masha Allah.
Wannan shine abin da na karanta.
To kuma abin yana da alaƙa da tattalin arziki kenan, economic.
Yana da alaƙa da domin duk kaman rassa ne na tattalin arziki.
Mm. Haka. Eh.
Domin abin da ake magana, idan ya zama kowa zai iya, za a iya aminta ko kuma a ɗora masa nauyi na cewar je ka siyo abu ba tare da ya nazarci ilimin yadda zai siyo abun nan ba. To wataƙila ya siyo abun da ba shi ne mai inganci ba, ko kuma ya siyo a wani farashi da zai zama mai tsada, ko kuma ya zama ya siyo abin an samu mushkila a wurin kawowa, wanda a ƙarshe wataƙila zai zama an sami asara ta ba a kawo shi akan lokaci ba.
Eh. Haka. Haka. Haka.
Tunda kowane abu yana da ƙa'idarsa. To amma idan aka saka kowane al'amari a cikin wato gurbinsa, tun Allah da zaka ga kowane wuri akwai kowane ɓangare na ƙwarewa, akwai wanda ya dace da su, kuma in ka sa su a ciki za su iya yin abin da ake ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne. Eh. Haka. Mm. Gaskiya ne.
Domin a game da wannan akwai kama abin da gwamnatin tarayya take da shi ma mu a can a Najeriya, wanda ke kiran wurin Bureau for Public Procurement, BPP, Bureau for Public Procurement, wanda duk wani aiki da gwamnati za ta bayar sai an kai wannan wato hukumar ta tantance cewar Ƙa'idar da aka bayar na farashi yayi, waɗanda aka ce za a ba aikin suna da ƙwarewa da za su iya yin aikin, suna da tattalin arziki mai ƙarfi da za su iya yin aikin, suna da waye, duk dai abin da muke kira due process.
Eh. Haka. Na'am. Eh. Haka. Eh. Haka.
To wanda suka karanci kamar ɓangaren da na karanta su ne suke lura da wannan Wanda wasu jihohi ma a Najeriya suna da irin wannan wuraren wanda suke tabbatar cewa ba za a ba da kwangila ba sai an bi ka'idoji, kamar Kano ma tana daga cikin wanda take bin wannan.
Wannan ɓangare.
Duk sanda za a ba da abu sai an tabbatar an bi abin da ake kira due process, ma'ana cancanta.
An bi cancanta.
Wanda za a bayar din Allah da ba zai zama ƙarshe ya yi wani abu da zai zama mushkila da al'umma ba.
Abin da dai ake buƙata ba za a samu matsala ba, gaskiya ne.
Insha Allah. To wannan shine ɓangaren da ne.
To kamar yanzu misali, komai dai zaka ga akwai asalin shi da kuma yadda matakan da ake biyowa. Wannan ɓangare ɓangare ne wanda yana da farin jini ainihin. Da na ji kana bayanin nan, ni kaina sai na ji ya shiga zuciyata.
Masha Allah,
To kuma za a iya samu kila yan uwa da suke kallon wannan shiri a gida, mutum shi ma din haka kurin kila yana cikin makarantar sakandare sai ce, to ai wannan karatun da malam ya yi fice a ciki, ni fa da zan kware a ciki.
Haka ne.
To kamar wani shawarwari ne ya kamata a ba ɗalibin da yake karatu? Waɗanne irin wato darussa ne ake ganin cewa su ne ƙashin bayan wato ginuwan wannan abin da ya kamata mutum ya mai da hankali kansu?
To ɗalibin da yake so ya zo ya karanta specialization ɗinsa a purchase and supply, akwai ƙa'ida na shiga. Farko dai muna buƙatar yaro ya zama ya ci jarabawarsa ta WAEC ko NECO, ma'ana ta kammala secondary. Kuma muna ɗaukan yaron da yake da credit 5 zuwa sama. Kuma turanci da lissafi lalle lalle ne sai an ci.
Dole.
Ba za mu ɗauki yaro da yake da pass a turanci ko lissafi ba. Credit ake buƙata. Sannan bayan wannan muna buƙatar waɗanda suke kaman darussan da suka shafi harkokin kasuwanci. Su ne kaman tattalin arziki, economics, kaman accounting, kaman commerce, kaman government. Waɗannan da su muka fi abin nan. History da makamantansu za su iya sa mutum ya cancanta. Domin mu ba 'yan applied sciences ba ne, 'yan management sciences ne. Yawwa. Saboda haka waɗannan, idan yaro ya gama makarantarsa ya zama ya sami credit 5 zuwa sama, kuma ya ci JAMB ɗinsa daga 160 abin da ya sama, don bayan ya ci secondary school ɗinsa ya gama, sai kuma ya ƙoƙari a JAMB ɗinsa akalla ya samu 160 zuwa sama.
Zuwa sama.
Zuwa sama. To in Allah da yaron da ya ci wannan, ko dan Kano ne ko ba dan Kano ne ba ne, ba shi da larura in yi applying Kano State Polytechnic.
Bisa cancanta.
Bisa cancanta Allah da Tabbata yana da kyakkyawan ɗabi'a.
zai samu shiga. Gaskiya ne.
Domin ba wai credit da muke ba muhimmanci kaɗai ba. Muna da abin da muke kira wato ethics committee wanda ke lura da wato ɗabi'a da'a ta ɗalibai. Wanda idan yaro ya zo wai dan ya ci jarabawa shine ya fi kowa kaza, shine ya fi kowa kaza, idan muka ba shi da sai mu sallame shi mu ce a'a, ba za mu yi mu'amala da kai ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Domin ba wai
Zallan karatun ba.
Zallan karatu muna ba mai tarbiyya muhimmanci.
Gaskiya ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, musamman kaga an yi ƙoƙarin guje ma abin da ya shafi ƙungiyoyin asiri da rikice-rikice ɗin nan a cikin makarantu.
Sosai. Ƙungiyar larurar Yaro iyan nan ganin sun kashi wuri don ya samu tarbiyya, kuma a zo a zama wato an sami gurɓacewa, domin mu a wurinmu akwai kayan da ko da mutum ba addinin kuɗai da shi ba, ma'ana ba musulmi ba ne, zai shigo makarantar mu, ka san makarantar mai shigo.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa, dan zai sami irin lafayan nan. Ina magana kamar mata.
Kwarai kuwa.
Ba a suwaga a makarantar mu.
Haka.
Eh, ba za mu ɗauki wannan ba. Kaga wannan ba ɓangaren academic issue ba ne.
Gaskiya ne.
Ba abu ne da yake na harkar abun nan ba. Amma dai duk da haka muna ba shi muhimmanci.
Gaskiya ne. Ana ba shi muhimmanci.
So muna da dress code kusan wasu makarantu Tsarin shiga.
Tsarin shiga.
Kusan makarantu da yawa wurin mu suka koyi wannan dress code din.
Da kyau.
Muna da kuma kwamiti mai ƙarfin gaske da ake samun mutanen da suke da kishin addini.
Gaskiya ne.
Ba ma tilasta mutum cewar sai ya zo ya yi abin da muke yi. Amma dai ba zai zo ya lalata mana cikin ba zai lalata mana cikin Idan ya fita daga makaranta, ma'ana zaman kansa yake.
inda ku kuke ciki ba, ga irin naku idan yana so ya karɓa.
Sannan zai makaranta kuma ba a zama mace da namiji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A wannan mace wannan namiji a makaranta ba mu da wannan. Kaga babban makaranta ce wacce take kanwar jami'a. Amma duk da haka ɗaliban mu ba su da wannan freedom din.
Gaskiya ne. Da kyau.
Ba su da wannan liberty.
Kaga wannan yunkuri da kuka yi, muhimmancin shi shine an samu wato wasu da suke gani cewa yanayin karatun da ake yi sukan kasa gane cewa akwai bambanci tsakanin shi zallan karatun da ake da kuma abin da su mutane suke ɗalibai. So kaga tsarin da kuka ɗauko yana ƙoƙarin warware cewa shi karatu fa ba wai dole da yanayin shiga ko wasu abubuwa ba ne shine karatu. Karatu abu ne wanda yake yana zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Masha Allah. To kamar abin da ya shafi tsarin karatu, Na san makarantu irin na poli, takardun da suke bayarwa za ka ga kila ba ɗaya ba ne da na jami'a haka da sauransu.
Na'am. Na'am.
To kuma akan yawan samu maganganu haka daban-daban kan yanayin ƙarfin abin nan ɗin.
Na'am.
To ban san ya malam zai ba me za ka ci hannu.
Na'am. To wato kasan abubuwa suna da sababi, kuma da abubuwan da suka fara zuwa sukan zama suna da tasiri, ko da ba na harkar karatu ba ne ko na harkar kasuwa ne.
Haka. Haka ne.
Duk abin da ka fara sabawa da shi, sai ka dinga wato ba shi wani fifiko sama da wanda ya zo daga baya.
He. Haka.
To farkon university a Najeriya dai Ibadan ce, Ibadan University College.
Haka. Haka.
Lokacin da aka fara yin university a Najeriya ba ma a yin digirin gaba ɗaya nan. In aka yi shekara 2 za a tafi Ingila je a cika shekara ɗaya.
Gaskiya ne. Haka.
To kaga university ta riga, tsarin karatun university ya riga na polytechnic zuwa ƙasan nan.
Haka.
To kuma sai ya zama kamar yadda na faɗa maka, duk abin da ya zo na farko mutane sun fi wato bashi ko da a kaya ne.
Mm. Mm. Haka.
Yanzu idan ka ce mutum ya siyo maka kamar yaro, ka ce je ka siyo min omo, wani abin ba sunansa ba rubuta omo da aka ba, amma dai man sabulu na wanke wanke sai ya siyo maka shi, saboda shi omo aka fara sani.
Mm. Na'am, ƙwarai. Gaskiya ne. Shi aka fara sani.
Idan muka ce da kai magi, wani Royco sunansa ai, wani kuma bai dan sunansa ko wani onga, amma dai za ci an sa magi abincin.
Mm. Ƙwarai kuwa. Wani onga. Eh. An sa magi saboda shi ne ya fara zuwa.
To wannan shine larura.
Mm.
Amma a wurin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, musamman gwamnatin jihar mu, muna ƙoƙarin daidaita al'amarin, domin tuni gwamnatin tarayya ta daidaita matsayin HND da matsayin digiri abu ne guda ɗaya, illa wasu abubuwa wanda suna faruwa ne kaɗai a cikin Najeriya.
Eh. Haka. Haka.
Domin yanzu idan mai HND a Kano State Polytechnic ya fita zai tafi Turai ya karatu, ba wanda zai bashi wani abu ƙasa da ya fara masters duk inda zai je a duniya.
Gaskiya ne. Mm. Haka. To ka kamar digiri ɗin kenan.
Kwarai kuwa.
Mm.
To amma na faɗa maka tunda wancan shi ya fara zuwa, kuma yawan yawan manyan mutanen gwamnati wancan ɗin suka yi, to shi yasa suke ƙoƙarin su yi, amma ba a rubuce za su rubuta maka ba, ba su iya rubuta maka a rubuce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Sai dai kamar da na faɗa, wannan aka fara saba da shi, amma in Allah ya akwai lokacin da zai kai komai ya tafi daidai. Domin ko Ingila wanda su ne tushen karatun bokon, idan ka je da HND ɗin mu ta Kano State Polytechnic ko duk wata polytechnic da take da sahalewar ta yi a Najeriya, in ka cancanci ɗauke za su ɗauke ka su baka ka fara digirin ka na biyu, ba su buƙatar su tsaye da kai, ba su buƙatar su tsaye da kai.
Haka. Eh. Mm. Gaskiya ne. Haka.
To idan Ingila za su baka, to duk wani wuri kuma da zai ce ba zai baka ba, ina ganin wato bai kai darajar wancan na Ingila ba.
Haka ne ko. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To malam, akwai kuma wata tambaya da ita ma zan so na gabatar maka da ita don a samu a warware mana.
Na'am.
Yanzu misali muna da 'yan kasuwa a cikin kasuwa misali.
Na'am. Na'am.
Wani kila shi bai ma taɓa zuwa ya yi karatu ba, amma ya taso kila ya gaji kasuwanci ko kuma ya shiga ma yana ɗan gwagwarmaya haka, ana ɗaukan kaya, daga nan ya zama cikakken ɗan kasuwa kuma ya ci gaba. Wannan kuma ya zo ya karanta.
Na'am.
To a nan yanzu a ilmance, da wane bayani ne ko dalili za mu iya gamsar da kila wancan wanda shi a al'adance ɗan kasuwa ne da kuma wanda ya karatu cewa wannan zai iya samun wani advantage haka a ilmance fiye da wancan misali?
Na'am. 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 To alhamdulillah, wannan tambayar taka tana da muhimmanci. Kamar yadda zaka ji ko ina na cewa duniya ta zama a tafin hannu, duniya ta zama a cikin watakila biro ne ma ɗan ƙarami wanda yanzu nan suka yi magana da duk duniya.
Mm. Haka. Haka. Gaskiya ne.
To ba yadda za a iya kwatanta mutumin da ke kowace irin shuhura ya harkar kasuwanci da wanda ya shige shi da ka da kuma wanda ya karanta shi, sannan Allah ya sa masa albarka ya shiga, kuma Allah ya sa masa kabuli ya yi nasara.
Haka. Gaskiya ne.
Domin akwai abubuwan da wannan ɗin zai fahimta cewa da ya yi ba shakka da ya ruɓanya ribar da yake iya samu, ko da ya yi da ko bai yadda ba.
Mm. Haka.
Domin muna da larura mu yan adam, zaga wani tun da zai ga ai abin da yake yi din yayi kamar ayatan nasa, saboda kana ganin ai to menene mushkilarsa?
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa.
Akwai ku mushkilar ƙwarai kuwa.
Haka. Mm.
Domin only kadai wanda aka koya wa yadda zai iya sarrafa wato a haƙƙi na al'umma ko kuma na hukuma shine zai iya samu wato sakamakon da ya fi dacewa in a ta hanya wato take ta hanya ta ƙwararru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wani tsari da muke da shi mu a Kano State Polytechnic shine shi kamar yanzu ɗan kasuwa da yake da sanya tafi da harkokinsa na kasuwanci, kamar ni ɓangaren da nake kenan, muna da tsarin karatu da muke yin sa Alhamis, Juma'a, Juma'a, Asabar, Lahadi, banda Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi mukan yi shi.
Haka. Haka. Mm. Na'am.
Wanda su irin waɗannan wanda ba su da lokaci da su zo su shiga abin da muke kira conventional class, saboda larurorinsu da waye, to sai mukan samu su zo su karatun Juma'a, Asabar, Lahadi, wanda su ma za ba su sakamako daidai da waɗancan wanda suka zo suka shiga.
Haka. Eh. Na'am. Gaskiya ne.
Abin da ya saka sa shi saboda ya zama an ba da dama wanda Zai haɗa wato abin da yake da shi na zahiri da kuma abin da yake na takarda, na theory, to zai samu alfanu fiye da wanda yake da kamar ido ɗaya da kuma wanda yake idanunsa guda biyun suna kallo.
Haka. Haka. Ido biyu. Gaskiya ne.
Saboda haka muna da kusan tsari a Kano State Polytechnic wanda bai yi wannan ɗin ma, in dai har ya yi secondary school ɗinsa ya gama kuma ya ci jarabas ta WAEC ko NECO, domin ita take shigar da mutum.
Zai iya. Haka.
To in Allah da zai iya fara har a ƙarshe ya samu shaida take daidaita ta digiri. Insha Allah.
Kaga an samu abin nan kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Gaskiya ne, kuma wannan zai ƙarfafa gwiwan mutanenmu sosai.
Yana karo waɗansu daga cikin waɗanda suka yi wannan sun zama wato waɗanda suka samu alfanu na tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta jihar Kano, wanda aka tura su Turai su je su yi karatu. Domin da suka karatun sai suka fita da offer credit, ma'ana daraja wacce take kaman daga daraja ta farko distinction sai ita.
Ikon Allah. Ikon Allah. Na'am.
To kuma lokacin da aka zo ana ta duba su da waye da waye, aka tabbatar za su iya, sai zama har sun ci ribar gwamnatin jihar Kano ma. Saboda haka ba a tsaye da karatun su a iya na HND ba, sun tafi suna yin digirin su na biyu a Turai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma musamman ma yanzu yadda gwamnati komi yana da alaka da gwamnati, duk yanda kai sai ka koma gare ta da wasu tsare-tsare.
Na'am.
Ina tunani yanayin wannan karatun da takarda da za a samu da sanin ka'idoji ma shi kanshi na abin nan din, mutum zai samu abin nan a kai.
Na'am. Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai ba yadda za a yi wanda yake da kwarewa wacce take da wato abin da muke kira regulatory agencies, kan masu lura da kai su ga wani irin mutum ne kamata ya koyar da ɓangare kaza, wani irin mutum ne kamata ya kaza, mutum nawa ake buƙata ya kaza, a ce za a daidaita shi da abin da zai zama kaman ɗebi da kanka, ba zai yiwu ba ai.
Haka. Haka, gaskiya ne.
Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa.
So alhamdulillah, wannan area kusan ba mu da larura, duk wanda yake da sha'awa, kuma muna da kusan ɗalibai daga duk jihohi 36 na Najeriya.
Masha Allah. Na Najeriya.
Ba mu da larura cewar makarantar mu sai a duk wanda ya cancanta kuma yana da sha'awar ya mu'amala da mu, in zai bi dokokin mu za mu ɗauke shi, ba mu da larura.
Za a ɗauke shi. Sai dai ƙila kaso ne kuma akan lura.
Kasuwa ne na Kano dole zai fi, domin makarantar gwamnatin Kano ce, kuma hususan dan 'yan Kano gwamnati ta yi ta.
Gaskiya ne.
To tunda dan 'yan Kano aka yi ta, lazim ya zama 'yan Kano su za su fi abin nan, domin na san malam ya san yadda Kano take fama da wato larura ta yawan mutane da yawan waɗanda suka ci jarabawa da yawan wanda suke neman aiki da waye.
Haka ne. Haka ne. Haka.
Kano tana da yawan al'umma wanda ya haura miliyan 10, domin census da aka yi shi ya tabbatar da wannan, ba wai gwamnatin Kano ta faɗa ba.
Ƙwarai kuwa.
A hukumar gwamnatin tarayya da aka ba halkin wani ita ce Kano ta fi kowace jiha yawa a Najeriya. To kuma haka muke fama da yawan ɗalibai 'yan Kano da suke nema suke neman karatu.
Gaskiya ne. Suke neman karatu.
To alhamdulillah, wannan kuma ba polytechnic kaɗai ba, sai gwamnatin Kano ta zo da wani tsari wanda take neman wa asalin 'yan jihar Kano, wannan asalin 'yan jihar Kano kaɗai, take neman musu guraben karatu a wasu wurare wanda ake kiransa admission drive.
Na'am. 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 Na gane.
Kamar yanzu kace zaka ba mu gurbi a wata jihar wanda ba Kano ba, zaka ba mutum 100, sai mai ƙoƙari mu gwamnatin jihar Kano za ta ɗauki nauyin duk shirye-shiryen ɗawainiyar yadda za a kai su makaranta, a sai musu fom ɗin, a yi duk abin da ya dace a yi musu.
Eh. Haka.
Domin da har ɗan wato wani abu muke ba su kaman motivator, wani ɗan allowance wanda zai ƙarfafa mutum, domin makarantun da suke Kano sun wa 'yan Kano kaɗan gaskiya.
Na gane abu da zai ƙarfafa musu gwiwa. Haka.
Muna da jami'o'i guda uku kaɗai a Kano, guda biyu na gwamnatin Kano, guda ɗaya ta gwamnatin tarayya, Bayero University, Northwest University da kuma Kano University of Science and Technology Wudil.
Ikon Allah. Haka. Haka.
Idan ka tattara abin da su ɗauka, ba su ɗauki mutum 20,000 ba a shekara ɗaya.
Gaskiya ne.
Muna da makarantu, ai muna da wanda suke neman makarantu sama da mutum 100,000 wanda suka ci jaraba su a duk shekara.
Kuma yawan ɗaliban. Allah.
Muna da sama da mutum 100,000 a duk shekara.
Kaga dole sai an raba ƙafa.
To dole sai an raba kafa. To alhamdulillah, ita ma inda nake koyarwa ɗin, Kano State Polytechnic, takan ƙara adadin wanda za ta ɗauka saboda wannan buƙatar da gwamnatin Kano take gabatar mata.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Cewar kun ɗauki naku, kun ce za ku ɗau mutum 2,500, to kuma gashi muna da yara da suka cancanta. So me za ku iya ƙarawa?
To.
To dole shi ma dai a sa mu a buɗa a duba cancantar yaran, a ɗauke su, a yi ƙoƙari maimakon ka ba su suna ta garari.
Tangal-tangal haka a gari. Eh, sosai a riƙe su dai su yi karatun.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai sosai kuwa.
To alhamdulillah malam, ina tunani kafin mu ci gaba za mu ɗan je ɗan gajeren hutu, daga baya sai mu ɗora.
Masha Allah, masha Allah.
A masu kallo da saurare, kada dai a sha'afa, muna tare da malam wato Musa Gambo ne da ya bakwance mu a cikin wannan wato shiri namu na Musayar Basira, inda muke tattaunawa da shi akan abin da ya shafi ɓangaren wato kasuwanci, marketing, saboda abin da yake koyarwa kenan, da kuma hanyoyin da kila ɗalibai da sauran jama'a ma 'yan kasuwa za su iya fa'idanta Da wannan ɓangare din in Allah ya so ya yarda.
Na'am.
Sannan kuma ina fatan ba za ku yi nisa ba, za ku jira mu, za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya.